Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. To, mu dai abin da muke so ga al'umma da duniya ma baki ɗaya ta duba shi ne zaɓe dai tun yanzu na ƙananan hukumomi an fara, kuma ba mu ga alamun adalci ba tun yanzu. Tunda mun gani da idonmu, mu ganau ne ba shaidau ba, an fara nuna manaƙisa tun yanzu kafin a yi nisa, ba a kai ga na gwamnati ba kenan. Inda duk suka tabbatar 'yan tarayya nan ba a ƙaunar su, to a nan suke zuwa su hana wa mutane jefa ƙuri'u. Mun gani, kun ga yanzu bidiyon nan yanzu kan mun ga, kun gani bidiyon da muka aika ai. Inda suka tabbatar ba a ƙaunar su, ba a sa son su, to ba sa bari mutane su yi zaɓe yadda ya dace. Ya za a yi an ce duk inda za a yi zaɓe sai ka kai irin sai an yi awa 11 ana zaɓe, haka aka faɗi, sai an yi awa 11 ana zaɓe. To amma an zo mutane tun ƙarfe 6, wasu tun ƙarfe 7 suna wurin neman wurin suna jiran a zo a fara jefa ƙuri'u. Ba a buɗa ba sai da ƙarfe 12 ta yi, ƙarfe 1 ta yi, ƙarfe 2 ta yi kan aka buɗe wurin jefa ƙuri'u. Bayan haka an ƙare jefa ƙuri'u, wai ba a ƙare jefa ƙuri'u ba, mutane na ƙara zuwa. Kafin a ce maka magariba ta yi, wasu sun rufe. To wanda aka buɗe ƙarfe 2 na rana, kamata yake nan sai gobe ƙarfe 1 za a rufe. Ko ba haka ba? To amma ba su yi haka ba. Ba su yi haka ba. Me yasa? Awa 11 da aka ce ai an zo an yi awa 4 zuwa 5 an rufe. Saboda su buƙatunsu su samu su yi wa mutane manaƙisa. To insha Allahu Allah zai tozarta duk wani wanda ke son tozarta talaka. Insha Allah ba zai gani da kyau ba in Allah ya yarda. Roƙon mu Ubangiji Allah ya kai mu ranar 27 ga watan Disamba, mu huta da wannan jaraba, mu cire rigar da ke yi mana wari, mu huta da jarabar da wannan masifaffar tarayya, tarayyar tozarta al'umma, tarayyar karya ƙashin bayan talaka, tarayyar ƙarfafa talauci da zaman tsiya a cikin ƙasa. Ubangiji Allah ka ba mu damar durƙusar da ita. Mu ma mu koma cikin ƙasashenmu, mu zauna lami lafiya, mu yi karatu, mu nemi kuɗaɗenmu, mu yi ci mu sha a cikin ƙasarmu lami lafiya. Haka muke fata. Ubangiji Allah ya shige mana gaba. Allah ka durƙusar da duk wani wanda baya son ci gaban al'ummar musulmai ko ina yake, ko ɗan waye shi. Allah ka tarwatsar da shi, ka tarwatsar da lamarin shi, ka ba mu zaman lafiya, ka ba mu shugabannin da za su ji tausanmu, su ji ƙaunar mu yanda suke ƙaunar kansu, su ji tausayin mu yanda suke jin tausayin kansu, su ji za su dafa mana da dafawar Ubangiji yanda za su yi wa kansu. Ubangiji Allah ka mana zaɓi mafi alkhairi, ka tarwatsa wannan aniya da ke son ta tarwatsa ƙasashen mutane, ta tarwatsa cikin Nijar ɗin, su koma su kwashe dukiya su kai ma wasu ƙasashe. Ubangiji Allah ka shaida mun ba ma cikin zalunci, kuma muna buƙatar Allah ka kawo mana sauyi, ka kawo mana wanda zai canza.